Sumayya.
Barka da warhaka, barka da sake saduwa da ku a tashata na Kundin Sumayya. Ni sunana Sumayya Abubakar, inda dan daga kawo muku labarai na gida da na waje, tattaunawa da mutane da dama da ma masana, inda za mu dinga tattaunawa da abubuwan da suka shafe mu na yau da kullum. Saboda haka, ga wanda suke dawowa tashan nan saboda su ga bidiyo na, nagode da gode sosai. Allah ya bar zumunci. Ga kuma wanda a yau kuke fara ganin fuska na, da Allah kada ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin ku san duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo. Ku yi kawai abin da kuka gani kan screen ɗinku. Na gode. Idan har ku masoyan labarai ne, ku zauna, kada ku bari a baku labari. Da Allah a ɗauki kofin shayi a zauna, mu shiga cikin labarin. Gwamnatin tarayya ta 'yanta gwamnonin da, wato Joshua Dariye da Jolly Nyame. Inda shugaban ƙasa Buhari ya 'yanta su 14 ga watan Afrilu na wannan shekara, wato 2200. Amma fitowar su fa sai wannan wata na Agusta, 8 ga watan Agusta kenan na wannan shekara na 2200. Abin da ya sa shine an yi presidential pardon. Shine inda shugaban ƙasa ya yi yawo a cikin wato kurkuku, sannan ya ɗan fito da wanda ya ga cewa ƙila sun ɗan yi shekarunsu da ya kamata a ce sun, duk da dai a ce ba su gama ba, amma za a iya 'yanta su. Shi dai Joshua Dariye an kama shi da laifin cewa ya yi cin hanci da rashawa, ya sace kusan miliyan 1, kai kar da manta, ya sace biliyan 1 da 16 a lokacin da yake wato gwamna a Plateau State daga shekara 1999 zuwa 2007, inda aka kama shi da wannan laifin kuma aka yanke mai hukuncin shekara 14 a gidan yari. Amma kuma an zo nan gaba da suka kai appeal, aka kai kotu na gaba, sai aka rage mai zuwa shekara 10. Shi kuma Jolly Nyame, shi ma haka aka yi, shi ma an kama shi da laifin cin hanci da rashawa da sata daga cikin akwatin arzikin jiharsa. Shi kuma ya saci biliyan 1 da 6 lokacin yana gwamna ne na Taraba State a shekara na 1999 har zuwa 2007. To shi kuma an bashi shekara 12, amma dukansu ba su riga sun kai wannan shekarun ba, shugaba Muhammadu Buhari ya 'yanta su. Saboda haka dole mu ce mai masa mana ma iyalansu, su kuma 'yan gaba Allah ya sa kowa ya gyara. Inda wasu ke fita daga gidan yari, wasu kuma shiga suke. Amma fa sun fito. An koma labarin mawaƙi Kizz Daniel kenan. Kizz Daniel shi kuma wanda ya waƙan Buga in nan. Oya buga o yawa. To ya ɗauki buga dai ya shiga gidan yari. A cikin watan Agusta ina Kizz Daniel ya tafi Tanzania, ya je ya yi waƙa. To amma daga isan shi mutane an gama biyan kuɗi, daga masu biyan high table ko ce round table na dala 5,000 har mutane da dai za su biya masu kaɗai. Aka tafi ana ta jiran Kizz Daniel har lokaci ya wuce, mutane suka yi fushi ma. A bidiyon nan da za ku gani, za ku ga cewa mutane suna ta halbe halbe, ana ta ɓata ma wurin da ya kamata ya zo, kwata kwata bai zo ba. Kuma da aka tuntuɓe shi aka ce me yasa bai zo ba tunda mutane sun gama biyan kuɗin su, Kizz Daniel ya ce wai a cikin akwatin shi da ya tafi Tanzania da shi, akwatin ya ɓata a airport. Kuma inda ya ɓata ɗin ba a samu akwatin ba, kuma akwai abun wuyan shi na gwal wanda yake ciki, wanda shi yake son ya sa da kayan shi da shi yake son ya sa ma wannan show ɗin. Sannan tunda bai samu ba, to shi ba zai tafi ba. To mutanen Tanzania kuwa ba haƙuri ne da su ba. Aka aika wa Kizz Daniel da police, sai ga Kizz Daniel yana hawan mota zai tafi gidan yari. Dan Allah dan Annabi, wannan wani irin dizgi ne? Kizz Daniel ya bar ƙasa Najeriya ana ji da mu, ya je ya kwafsa mana a ƙasan Tanzania. Ka Allah ya kyauta. Kuma wannan ba na farko ba kenan da ya wannan abun. Kwanaki ya tafi London. A London ana ta jiran shi sai da ya yi awa 5 tukuna ya yi latti. Mutane na jira ma awa 5, kafin lokacin wasu ransu ya ɓaci ma duk an tattafi, wasu dai wanda ya sama ina ma ga kaɗan ne. So wannan hali gaskiya ba hali ba ne. Ya ɗauka London Nigeria ne, ko in ce Tanzania Nigeria ne, inda aka ce maka ƙarfe 5 sai ka tashi ka je ƙarfe 10 na dare, irin African time ɗin nan. Ba a yin haka. Wallahi tallahi bai kyauta ba, amma dai mun gode wa Allah an samu an fitar da shi. Yo to chain kuma kana mai kuɗi, kowane kaya ka saka za ka iya zuwa ka je ka yi abinka, kana gamawa ka dawo gida, ko in ce ka dawo hotel. Amma yanzu dai an ce an fitar da shi kuma suna hanyar dawowa ƙasa Najeriya. Ai gara ya gudu ya dawo. Ƙasar Najeriya ne ƙasar da za ka iya yin abu kuwa a yafe ma.
Duk da dai za a zage ka, amma dai za a yafe ma. Amma mutane da ba su san ka ba, ransu a ɓace yake, dole su kira hukuma. Kizz Daniel ɗinmu da mu muke ji da shi. Eh, dan Allah da Annabi ku ga inda yake hawan mota, jin motar ma da aka zo a ɗauke shi da shi. Duk ba shi ya jawo mana wannan zagin ba, dan Allah da Annabi, da rainin nan. Allah ya kyauta. Allah ya sa dai a gyara. Mu je labari na gaba. Labari kuma na gaba shine Nafisa Abdullahi ta sake ƙaro wa kanta wato hanyar arziki, hanyar neman kuɗi. Wato hanyar da kuɗi zai dinga shigowa. Inda ta sako a Twitter ɗinta cewa tana da jakakuna, wato jakakuna nata da sunanta kuma take saidawa. Kada ku manta Nafisa Abdullahi kafin wannan jakan farko, zan iya cewa sana'a da ta fara yi shine sana'ar kayan kwalliya. Ta fito da su powder, foundation da dai kayan kwalliya dai haka, kuma da sunanta Naf Cosmetics. Na biyu kuma ta fito da abubuwan gyaran gashi, wato shampoo, conditioner da ma man shafawa a kai. Sannan kuma sai muka zo muka ga ta ɗauki hotunan restaurant kenan wanda take kira La Rose Cafe, inda take cewa ta buɗe sabon restaurant shi kuma a Jos. Inda har mutane suke ta cewa ya baki buɗe mana a Kano, Kaduna ko ina, kowa dai yana sa a buɗe shi ma a nashi jihar. To Nafisa Abdullahi ma ta buɗe restaurant ɗinta, wato cafe ɗinta a Jos. Sannan kuma sai gashi yanzu nan ta sake yin jaka. To gaskiya wannan kam ci gaba ne. Haka ake so. Ga mutane masu cewa mata da suke Kannywood, Nollywood cewa babu kuɗi, babu, ba su da abin yi. To kada ku manta mata san su da siya da sayarwa ne gaskiya. Kuma Nafisa ta nuna wannan bajinta. Kuma mutane da yawa a Kannywood na ga yanzu an tashi, in za a haɗa gaskiya tsakanin da Allah, Kannywood na da ba kamar na yanzu ba ne. Da gaba ɗaya ba ma Kannywood ba, har da Nollywood da gaba ɗaya ba a san da wani abu wai shi influencer ba, ambassador ba, inda za a ce in kai suna a duniya ta san ka, wani babban kamfani da suke sayar da wani abu za su iya ɗaukan ka ka tallata musu wannan abu. Amma 'yan fim na yanzu su ne suke moran wannan abu. Kuma daga wannan in har ka samu babban kamfani suka ɗauke ka, inda kamar misali Hadiza Gabon za ku ganta da Dangote. Dangote an san ba ƙaramin kuɗi za su biya ta ba. Nafisa ma gata da wani Trump Estate wanda suke gine-gine, kuma an san real estate ana biyan kuɗi. Sai kamar wa kuma Rahama Sadau, ita ma tana da endorsement da yawa. So bayan wannan shine kuma in suka zo suka fara wannan samun kuɗin, sai an fara siya da sayarwa. Yanzu da kai ya waye, abubuwa, hanyoyin neman kuɗi suna da yawa sun zo. Kuma gaskiya in za a yi magana hazaƙa, mata suna da ƙoƙarin wannan. Mata yanzu an farfaɗo, ana tashi a nema. Saboda haka da Allah ga masu cewa 'yan Kannywood ba abin da suke yi sai iskanci, wannan kam gashi dai suna ƙoƙarin nuna muku cewa akwai hanyoyi da yawa da za a nema kuɗi. Akwai hanyar da zaka iya kana ma zaune a gida, sai dai ka sa kuɗinka a ta juya maka. Bature shi dama bai yarda da wani sai an fita an wahala an nema kuɗi ba. Shi Bature ya ce gara kuɗinka ya yi ma aiki, ba kai ka yi ma kuɗi aiki ba. Gaskiya na yi mata murna, kuma muna ma duk masu tashi, masu hazaƙa don su nemi na kansu, muna musu farin ciki. Wani abu farin ciki ne ga mu mata, ga Nigeria, ga Kannywood, ga Nollywood baki ɗaya. Mu je kuma ga labarin waje, inda ana magana kayan kwalliya ko na Nafisa, to sai tuno mini da labarin Kylie Jenner, wato wannan autan su family na Kardashians ɗin da suke da show ɗinsu na Keeping Up with the Kardashians. To ita kuma an santa ita ma tana kayan kwalliya, inda take haɗa kayan kwalliyan fuska, amma fa wannan fa kayan ba ita take yi ba. Akwai kamfani ne da zaka samu kana da shi ka buɗe, a ɗauko masu hahhaɗawa, masu yin powder, foundation, jan baki da su YYY, kana biyan su kuma ka faɗa musu abin da kake so su yi ma. To kwanakin bayan hotonta ya fito, aka ga ga ita a ɗan factory, wato inda ake ɗan haɗa kayan kwalliya daga scratch. To kusan rules kaman asibiti ne, ba inda za a shiga tiyata ba a sa hula in nan ba. To ita kuma sai aka ganta ba hula, babu hand glove, babu wani abu dai da zai kare ta wanda datti ba zai shiga cikin abun ba. Kuma kusan abu da fuska da jiki, duk abin da za a shafa a jiki zai iya ɓata ma mutum a jiki. Za ka ga ita bata sa hannu ba, kuma kafin a shiga wurin akan wanke hannu, a ɗan sterilizing hannu da abubuwan da za su kashe ɗan kowane bacteria haka da ke jikinka. To ita kuma aka ganta babu, sannan ta yi hotuna akan kamar ita ma tana wurin tana ɗan hahhaɗa wasu abubuwan da kanta.
Wannan fa abun ya sa fa mutane suka yi mata ca a kai, inda wasu suka ce ai ta kwafi ma Selena Gomez ne, mawaƙiyar na, saboda ita ma tana da kayan kwalliyanta, kamfaninta da take sai da kayan kwalliya. Kuma sati ɗaya kafin Kylie ta yi nata, ita Selena ta tafi an nuna ta a wurin nata, ta tafi inda ake haɗawa, ta sassaka duk abin da ya kamata ta saka ta rufe jikinta, sannan ta shiga wurin. Sai mutane suke cewa ai Kylie na ƙoƙarin kwaikwayon ta ne, kuma aka dai ta zaginta. Ana kan wannan kuma sai ga gwani a wajen haɗa kayan kwalliya, wato na fuska, ya fito, wato Kevin James Bennett. Kuma gwani ne, duniya ta san cewa su ne mutanen da suke haɗa kayan kwalliya daga farko har zuwa ƙarshen sa. Ya fito ya ce mata gaskiya bai kamata a ce an ganta a wurin haɗa kayan kwalliya da babu hula ko babu wani abu dai da zai kare kanta na dai tsafta haka. Shine a wannan lokacin ne Kylie ta samu ta yi amsa mai, ta ce a wannan wurin da kuka gani ba ainihin inda ake yin wannan kwalliyan, ake haɗa kayan kwalliya na ba ne. Ina da nawa ɗan ƙarami da ni nakan ɗan yi ƙoƙarin ɗan yi ɗan wasa a ciki, to a wurin ne na ɗauki wannan hoton. Kai kuma bai kamata ka yi irin wannan magana ba tare da ka tuntuɓe ni ka san koya ne ainihin lamarin yake ba. To dai ta samu ta yi clearing air, ta gaya ma mutane ainihin abin da yake ciki. Kun ga yanzu nan kowa ma in zai yi nan gaba, in zai yi hoto ko zai wani abu, sai ka tabbata ka dudduba inda kake. Saboda akwai wani abu da in duniya ta riga ta san ka, komai za ka yi fa sai ka tantance da kyau. Amma kuma babu inda za a yi ka san me mutane suke so, don mutane ba ka iya musu, wallahi tallahi, ka Allah ya sauwaƙe. Labari na gaba, sai kuma aka ga DaBaby. DaBaby dai rapper ne, mawaƙi ne na Turai. DaBaby dai an san shi baya jin magana. DaBaby mutum ne da ya iya faɗa da kowa, zai iya haɗuwa da paparazzi, wasu masu ɗaukan hoto a hanya, in suka ɗauki hoton shi idan baya so ya ƙarfi kamara ya harbe ya duki mutum. Ya yi dambe da mace, ya je prison ya fito. DaBaby dai an san shi da baya jin magana, amma wannan karan ya yi abin kirki, ya yi abin arziki. Yana zaune ne a mota, wani yaro ɗan shekara 10 ya zo wucewa, sai ya hange shi a mota, ya ce, "Ah, DaBaby ne?" Sai haka sai yaro ya ce, "Ah, zan yi rapping." Sai ya fara rapping, DaBaby na ɗan amsa shi, ana ɗan dariya. Da ya gama kuma sai gashi aka ga nuna DaBaby ya ba shi kyautan dala 200, wato a Najeriya kamar zai zama kusan a ce 120,000 haka a yanzu da dala ya haura. So yaron kuma ya karfa ya yi murna, har yake cewa rappers fa na yanzu su fa san cewa sun wani babba na na shigowa. Abin da ya ban dariya, amma kuma da kyau a ce idan duniya ta san ka, kana ɗan wa mutane kirki. A yanzu ya sa yaron zai ji kamar shi ma fa zai iya yin, ko kuma zai iya zama kamar DaBaby. Ba dai ta fannin rashin jin ba, ta dai fannin waƙa. Labari na gaba. Wani bidiyo ne mai ban dariya na gani, na ce to ni ma bari in kawo muku don ku sha dariya. Wani mutumi ne ya ce makwabtan shi, amma wanda suke saman gidan shi, saboda gidan gidan bene ne na sama, suna damun shi da safe kamar ƙarfe 6 zaka ga sun tashi suna wasu ƙara ƙara haka suna damun shi, shi kuma dole ya tashi ya kasa bacci. Shine shi ma yau da ya tashi da wuri ya ce to shi ma zai rama. Dala ku kalli bidiyon nan.
Neighbor wakes me up early if every morning making all type of noise.
Wato aka ce ka yi haƙuri. Dan idan baka yi haƙuri ba ko sai ka zo ka zama mahaukaci ka biye musu suma. Ya kamata ni dai a na tunanin da ma ya haura sama ne ma ya ce musu da Allah da Annabi kuna ɗan damuna, ku rage da Allah da wani hayaniyar da kuke yi saboda in dinga samu ina bacci da safe. Amma kuma ya ga ina ga koya musu magana ne ba su ji ba koya ne oho. Dai gashi aka ga kawai ya ɗauki wannan abin yana ta bibiya yana ta ƙara. Ni dai na ce kada dai ka je ka fasa ma landlord gidan shi kafin a zo kuma a kama ka ya zo ya zama na wani abu. Allah ya sauwaƙe. Amma da Allah idan ku ne yaya za ku yi? Shin za ku yi wannan abin da ya koko a'a za ku je ku kwankwasa? Ai magana na mutunci. A ce da Allah da Annabi a ɗan rage hayaniya, me za ku yi? Ni dai na faɗa ra'ayina, zan so in ji ra'ayinku. Mu je labari na gaba. Wannan abun dai abu ne da na ce bari in kawo muku, da Allah ku taya ni tantancewa. Wani bidiyo ne ya fito inda ake cewa wai grade ne na Korean, wato kaman grade na makaranta haka, inda an san cewa a exam idan ka ci jarabawa daga 70 sama zuwa 100 kenan A ne ka samu ko? Sai aka ce daga 69 zuwa 59 ko kana B, daga 59 zuwa 49 kana C, so 49 zuwa 39 ko A ƙasa kenan kana D kenan ko, sai kuma sauran ka shiga E. To su kuma Koreans yanzu wai grade ɗinsu, 'yan Korea kenan fa suka fito da nasu. Aka ce wai daga 99, wato sai ka kai ɗaran nan ɗan ƙwaya ɗayan nan zuwa 100 shine A plus. Kawai daidai idan wato mu a namu gaje da hotuna kuna kallo, mu a namu inda aka ce daga 70 zuwa 100 ya zamana kana da A, su a wurinsu daga 74 ma ka riga ka shiga D, ka riga ka yi failing. Amma da Allah yi tambaya dai, shin yana nuna cewa a Korean sun fi mu ilimi kenan ko me suke nufi? Wannan da Allah da ai in aka koma cikin littafi ai zaga kusan kowa nasu sun faɗa jarabawa. Wannan wani irin, Allah ya sauwaƙe. Wani abun na gani ne ni ya bani dariya, na ce ni ma bari in kawo muku ko ba ku sha dariya. Mu je ga Bollywood kuma. A Bollywood aka samu labarin Tiger Shroff, wato yaron Jackie Shroff, wannan tsohon ɗan fim ɗin nan. Tiger Shroff shi ma ya zo ya shiga fim, shi ma yana soyayya da Disha Patani. Sun daɗe sun yana soyayya ta kusan shekara 6. Amma kuma sai aka ce a yi sun rabu kwanan nan, wanda abin da ya kawo wa masoyansu da suke son su tare a bakin ciki. To amma kuma dama rayuwa haka ne, especially a cikin Bollywood. Wa ya sani ma kila yanzu na kafin ka sani Tiger zai je nemi wata kuma a Bollywood ɗin. Shi Bollywood su dama suna da wannan aƙidan suna soyayya da junansu, inda muka ga Alia Bhatt da ta yi aure kwanan nan ta auri Ranbir Kapoor, ita ta kafin lokacin ta yi soyayya da Sidharth Malhotra. Mijinta shi Ranbir Kapoor ya yi soyayya da Deepika Padukone, ya yi soyayya da Katrina Kaif, ya yi soyayya da Nargis Fakhri. Shi kuma Sidharth ɗin da Alia ta yi soyayya da shi yanzu yana soyayya da Kiara Advani. Ita kuma Deepika da shi Ranveer ya yi soyayya da ita yanzu tana auren Ranveer Singh. Ranveer Singh kuma shi ya yi soyayya da Parineeti Chopra, ya yi soyayya da Sonakshi Singh, ya yi soyayya da Anushka Sharma. Anushka Sharma yanzu ita kuma ta yi aurenta. Wanda ta aura shi ma yana cikin Bollywood ɗin. Kawai dukansu 'yan Sin City ne. In aka koma Bipasha Basu, Bipasha Basu ta yi soyayya da Dino Morea, ta zo ta yi soyayya da John Abraham. Kawai dai abin nasu dama haka, in aka yi soyayya da wannan, wannan ya rabu, an je a koma wurin wani, haka Allah yake kayan shi. Saboda haka Tiger Shroff, mun maku murna. In har dan ci gaba ne kana iya komawa ka sake samun wata, suna nan da yawa, matan da yawa. Dama shi soyayya ya gaji haka ai. Idan har ana tare da wannan, aka ga nan gaba aka ga cewa kila saboda aka canje, bature suka ce change is constant a rayuwa, zaka ga abin da kake so yanzu ba shi wani shekara 5 sai ka ga bai wani dame ka ba. So rayuwa ne, soyayya tsuntsu ne, yana tashi daga kan wannan ya koma kan wannan. Saboda haka ta tashi yanzu nan, sai dai dukan su mu musu fatan alheri, kowa ya sami nasa, Allah ya ba wa kowa rabansa. To duka duka dai a nan na kawo ƙarshen labarai na yau. So yanzu zan so in ji ra'ayoyinku da Allah dangane da abubuwan da na faɗa duka a cikin bidiyo ɗin nan. Kada ku manta kuma ku danna subscribe, kada ku manta a danna ƙararrawa domin samun labari na duk lokacin da suka shigo. Sannan kuma da Allah wannan bidiyo ina son a bashi thumbs up, Allah I liking, I liking, godiya nake. Sai kuma za a iya yaɗa wannan bidiyo. Sai dai ce na gode sosai, ni ce taku Sumayya Abubakar, mu haɗu a bidiyo na gaba. Sai anjima.
Kundin Sumayya.